Domin nan ɗaya ne kalima. Waton sannan kuma ana kiranta suratu shari'a, waton surar shari'a kenan. Suna biyu gare ta, amma dai ta yi shahara da wancan suna wanda mun ka ambata, suratu Jasiya. Sannan sura tana da ayoyi 36 ko kuma ayoyi 37. Sannan babban jagorancin surat, ma'ana abin da ke jagorantar bayaninta, tana bayani game da hukunce-hukuncen shari'a Allah cewa wajibi ne, wato hukunci da shari'a Allah wajibi ne, tilas ne. Sannan bin duk abin da ba shari'a ba to ɓata ne, kuma bin hanya ce ta wadda ba ta Allah ba. Wato duk wanda ya bar shari'a to ya ɓace, kuma ya bi hanya wadda ba ta Allah ba. Kenan shari'a bin ta shine bin hanyar Allah. Sannan hayyo dai sura tana bayani game da irin darajar Alƙur'ani da kuma mu'ujizoji waɗanda ke cikin Ƙur'ani da kuma dalilai na imani da tauhidi. Sannan hayyo cikin sura ɗin ta nuna ayoyin Allah, dalilai na ƙudurar Allah, ma'ana na cikakken ikon Allah da ƙudurarsa, da ayoyi ne irin kamar abin da ya shahi sama da ƙasa da halitta da dabbobi da dare da yini da ruwan sama da shuka da iska. Duk surar nan an ambaci waɗannan abubuwa a ciki. Sannan ƙarshe sura tana magana ga masu babban laihi, su ne kangararru fajirai waɗanda ke ƙaryatarsuwa game da Alƙur'ani. Sura ta ne musu gargaɗi na cewa idan ba su tuba ba to suna da azaba mai raɗaɗi a cikin wutar jahannama, Allah ya kare mu. Sannan dai hayyo cikin surat akwai bayani ne game da irin karamawa da Allah yawa Bani Isra'ila, su ne Yahudu, da nau'uka na karamawa da kuma na ni'ima. Amma madadin su gode ma Allah game da kyautatawa da Allah ya musu, sai sun ka dawo suna musu game da ayoyin Allah, suna saƙo, suna kauce ma dokokin Allah Maɗaukakin Sarki, suna ta'addanci a bayan ƙasa. Sannan a ƙarshe sura ta yi bayani game da waton irin yadda mutane za su kasu kashi biyu ranar alƙiyama. Kashi guda su ne muminai, Allah zai shigar da su aljanna. Kashi na ƙarshe su ne kafirai, Allah zai sanya su a cikin wutar jahannama, Allah ya kare mu. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce bismillahir rahmanir rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Na'am. Bismillahir rahmanir rahim. Muna so karatu da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Allah ya ce ha min. Allah shine masani da ma'anar waɗannan harufa guda biyu. Ha min. Allah kawai ya san ma'anarsa, abin da yake nuhi da waɗanga harufa guda biyu da abin da an muradinsa da waɗannan harufa guda biyu. Ma'anarsu tana a wurin Allah. Allah ɗaya sa abin da yake da su, saboda babu waton wani nassi na hadisi ko kuma wani nassi na aya wadda ta zo da bayanin fassara waɗanga harufa. Ilimi yana ga mai shi. Allah ya ce tanzilul kitab, waton saukar da littahi, ai shine alquran na alkitab littahi, waton minallahi, daga Allah ne Allah ya saukar da littafin Qur'ani. Al-aziz, wanda yake shi Allah mabuwayi a cikin mulkinsa, ya gagari komi, shine gagararren sarki. Al-hakim, sannan mai aza abu inda ya dace ya aza shi. Duk abin da Allah yana yin shi cikin hikima, yana aza shi yadda ya kamata ya kasance. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce gaba.
إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين.
Na'am, an ce mushrikai na zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suna muƙawama da shi, suka ce suna neman Ya zo musu da ayoyi, kamar yadda Annabi Musa aka ba shi ayoyi guda tara. Daga cikinsu akwai hannu, akwai sanda, akwai fari, akwai jini, akwai kwaɗi. Kuma akwai ayar da aka ba Annabi Salih, shine naƙa, taguwa. To sannan da dai sauran mu'ujizoji, ayoyi waɗanda an ka ba annabawa, kamar Annabi Isa alaihi salam, wanda Allah ya ba shi warkar da kuturu da kuma makaho da tayar da matacce tare da izinin Allah. To shine suke tambaya annabi shi wace aya Allah ya bashi ya zo da ita, mu'ujiza ta gagara. To shine Allah ya ce musu, ka gaya ma, Allah ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ce musu inna lalle ne fis samawati, a cikin halittar sammai, wal ard, da halittar ƙasa, la ayati, wallahi akwai ayoyi masu nuni zuwa ga hikima Allah da kuma mulkin Allah, lil mu'minina, ga muminai, cewa ai sama aya ce ta Allah, ƙasa ma aya ce ta Allah, kuma aya wadda a khalida, dawwaman ma har abada. Ai Musa ya zo da sanda, ina take yau? Ta gushe. Ya zo da abin nan da hannu wanda zai sa ya zan kamar kendur, ina yake? Duk ayoyin da na zo sun gushe, amma ni ayoyin da an ka bani, ma'ana cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce ni ayoyin da an ka bani to manyan ayoyi ne waɗanda ba su ƙarewa har duniya ta tashi. Sama ɗin ga aya ce, saboda mi? Allah ne ya halicce ta, Ubangiji na, kuma ya ingantar da ita, kuma ba wanda ya san abin da a ciki da halittar da ke ciki sai Allah shi kaɗai. Sannan da ƙasa, shehe da ƙasa da abin da ke bayan ƙasa shi ma aya ne. Biyu kenan. Na gaba Allah ya ce liƙaumin yu'minun, ga mutane masu imani. Liƙaumin yuqinun, ga mutane masu imani, shine masu yaƙini, imani na tabbatarwa. Aya biyu kenan. Sannan na uku,
واختلاف الليل والنهار وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون.
Na'am. Aya ta uku, wa fi khalqikum, a cikin halittarku shi ma aya ce. Kai mai tambaya a baka aya, to halittarka aya ce ta Allah, aya ce wadda za ta nuna ma akwai Allah. Me yasa ake saukar ma annabawa da manzanni ayoyi? Don a nuna musu ayan nan wata alama ce mai nuna lalle akwai Allah. Wa fi halqikum, to a cikin halittarku shi ma aya ne. Saboda mi? Ai halittarku kuna ɗigun mani, can da kuna mani, mani ne an ka aza bisa cikin mahaifa. Allah ya juya mani ne ya zan alaƙa, ya zan jini, sarin jini, ya koma juya shi ya zama tsoka. Allah ya kammala halittarku a cikin nan mahaifanku, har kuka hito duniya, kuka zamo mataki bayan mataki. To halittar ku kanta aya ce. An fahimta ko? Ta huɗu kenan, shine wa fi halqikum. Allah ya ce wa ma bassa, wa ma yabussu ko wa ma yabussu, da kuma na huɗu, da abin da ke watsuwa a cikin ƙasa, halittar da ke watsuwa, ga sunan ƙwari da sauran halittu waɗanda ga sunan ba su da iyaka a bayan ƙasa. Wai halicce su? Wake ba su ci? Wake ba su sa sha? Gawa rayuwarsu take? Wasamar da su? Allah. Aya ta biyar kenan. To shi ma aya ne. Min dabba, na kowace irin dabba, ai ma ya dubbu alal ard minan nasu wa gairihim, abin da duk zai yawata a bayan ƙasa ya kai ya kawo, kowace irin dabba, minan nasi, daga cikin mutane, wa gairihim, da wasu mutane, duk ayoyi ne na Allah masu nuna samuwar Allah, masu nuna akwai Allah, masu nuna wanda Yesu shine Allah. Na shidda kenan. Sannan na bakwai, mina na gaba, waqtilaf.
واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون.
Na'am. Na'am, na bakwai, waqtilafi laili wan nahar, da saɓanin lail, dare, Wan nahar, da yini, ma'ana da tahiyar dare ya gushe, yini ya taho ya gushe, dare ya taho ya gushe. Wake wannan aiki? Aikin wane? Wake wannan canje-canje da wannan jujjuyawar? Allah. Kenan aya ce mai nuna akwai Allah, mai nuna Allah shi ɗaya cincinta a bauta mishi. Shine na bakwai. Kaga yanzu gashi muna cikin dare, ɗazu cikin yini muke, nan gaba sa'o'i sai a wayi gari ga mu kuma cikin yini. To jujjuyawar dare da jujjuyawar yini, wanga ya tahi wanga ya dawo, aya ce mai nuna akwai Allah, kuma Allah nan shi kawai ya cincinta a bauta mishi kaɗai. Na takwas kenan. Wa ma anzalallahu minas sama, da kuma abin da Allah ya saukar minas sama, daga girgije, shine daga sama, min rizqin, na arziki, shine almadaru. Arzikin nan da Allah ya saukar daga sama, to aya ce mai nuna muku akwai Allah, kuma wanda ke saukar da arzikin nan to shi ɗaya cincinta a bauta mishi bisa ga cincinta. Kaga nan sai Allah ya ce wa ma anzala minas sama'i min rizqin, sai Allah ya ce arziki. Saboda haka arziki daga ina aka hitowa? Daga sama. Duk arzikin da har gani duniya asali ne sama. Domin mi? Daga sama ya hito ya sauka a cikin ƙasa. Da Allah zai riƙe ruwa ne na sama, ya zan ruwan sama ba su sauka, ruwan ƙasa ƙahewa za su yi, tahiya ta yi tahiya. To ƙasa ba ta zannuwa babu ruwa, in ma ruwa majazi wa in ma ruwa wato mutlaqan. Akwai ruwa na ainihi irin waɗanda muke sha mu yi ibada, akwai kuma ruwa na arziki irin su man fetur da gas da wani arzikin da aka tonowa a cikin ƙasa, duk arziki ne. To Allah ya saukarsuwa daga sama, amma babba su ne ruwan sama. Domin idan babu ruwan sama to arziki zai tsaya gaba ɗaya, kowa shaida ne. To aya ta tara kenan. To shi ma aya ne wadda za ta nuna lalle lalle Allah shi kaɗai yake kuma shi ke ni'imtawa. Allah ya ce sannan fa'ahya bihil adda, sannan Allah, aya ta 10 kenan, sai Allah ya raya ƙasa ba'ada mautiha, bayan ƙasa ta mutu. Ma'ana kenan tsirin da ke hitowa a cikin ƙasa, ana maganar ruwan sama ko, to tsirin da ke hitowa Allah ya raya ƙasa. Mi an rayuwar ƙasa ba'ada mautiha? Ƙasa tana busassa, babu ciyawa, babu haki, babu wani abu. To da ruwan nan sun sauka sai Allah ya raya ƙasa ta zama ta hidda abinci, ta hidda makiyaya, abinci na mutane da dabbobi da abin da za a rayu. Shine aya ta 10. To duk aya ce daga cikin ayan Allah. Ta 11, Allah ya ce wa tasrifu riyah, wa tasrifu riyah, da kuma jujjuyawa iska. Nan sai Allah ya ce riyah, riyah jam'i ne na rihu. In an ce rihu guda kenan, iska guda. Wannan saboda fasahar larabci da hikimar larabci, komi na tafsilan, wato daki-daki yake shi larabci. Yanzu da Hausa in an ka tara ma iska iska, nimi za ka yi jam'in su? Sai ka ce iskoki. In an ce iskoki kuma sun za aljannu. Ko ba haushe da ka ce mai kai iskoki sun cika Sakkwato, sai a ce to aljannu kenan. To amma iska, da iska guda, da iska da yawa, da iska dubu, da iska miliyan, mu da Hausa duk muke ce mai iska. Amma shi la Balarabe ba haka yake ce mai ba. In ya ce riyahu iska guda, in ya ce rihu iska guda, riyahu wato iskoki da yawa kenan. Nan gaba ɗaya da Hausa sai dai mu ce iska don ba mu da jam'in shi. To jujjuyawa iska aya ce ta Allah, ita ce aya ta 11. Iska yana jujjuyawa maratan junuban, wata rana sai haga ya koma kudu, iska ya kama buga kudu. Wa maratan shimalan, wata rana sai haga iska ya buga arewa, wata rana haga ya buga gabas, wata rana haga ya buga yamma. Duk wannan aya ce ta Allah. Wake jujjuya shi? To kuma jujjuya wannan tashi wani ilimi ne, wani canji ne. Da kaga iska ya kama bugawa da gabas yana da yamma yana ɗaukowa yana gabas, to an haɗa wani yanayi. Da ya ɗauko da gabas yana yi yamma kuma akwai wani yanayi. In ya koma kudu, in ya koma arewa akwai wani yanayi. Akwai waɗanda Allah ya ba ilimin su ko sanin jujjuyawa iska.
Da iska ya kama juya sai ce to abu kaza akwai alama kaza. Su ma wannan scientist da suke yi, ai wani bi suna aiki da iskan, suna sa wasu na'urori da ka juya shi ya wani wuri sai ya ce to akwai alama kaza, akwai abu kaza, akwai hasashen kaza. To wannan jujjuyawa iskan da Allah ke yi, to shi ma wata aya ce daga cikin ayoyin Allah Maɗaukakin sarki. Sannan bayan jujjuyawa shi wata rana wa baridatan, sai ya juya ya taho za sanyi, sai ka ji iska mai sanyi yana tahowa. Wahara, wani lokaci kuma waharatun sai ya taho da zahi. Allah ya bugu iska mai zahi har dai lokacin bazara. Sannan lokacin iskan da Allah ka buga da daddare, to lokacin da asuba kuma sai wani iri ya hito mai daɗi, ka ji yana tahowa kamar ka shiga air condition, sanyi mai daɗi wanda ba cutarwa. To duk wannan jujjuyawa ne, aiki ne, duk aya ce ta Allah. Kuma iskan ga malamai suka ce kashi-kashi na, akwai iskan ɗaya da zai taho wato muji shi ya buga, to kuma mu akwai iskan da muke shaƙe ciki ne, akwai tatacce wanda Allah ka ba mu mu shaƙa. Inda babu wannan iskan da ba mu yi rayuwa ta duniya ba yadda ya kamata mu rayu. Duk wannan fa ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. Aya ta 12 kenan. Kaga suna tambaya aya guda ko irin ta naƙa, to ga aya 12 an ba su, kuma ayoyin da suke gani sun ka tabbatar da su, kuma suka gani ra'ayul ain cewa lalle wanga abin yana faruwa. Allah maɗaukakin sarki ya ce mi gaba. Allah ya ce duk waɗannan ayatun, dukkan su ayoyi ne na Allah. Gakka tsaya bi taguwa. Ayatun, ayoyi ne dukkan su na Allah. Gawa liqaumin, ga mutane ya aqiluna, masu hankalta, masu hankali, waɗanda ke hankalta su tsaya su lura su gane bayanin ga da ake yi. Amma mahaukata ba su ganewa, masu hankali ke ganewa, su ne masu imani. Allah ya ƙara mana imani. Mi a gaba.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق.
Na'am.
فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون؟
Na'am. Tilka ayatullahi, tilka waɗanga ayoyin da mun ka ambato tun daga 1 har zuwa 12, Allah ya ce ayatullahi, dukkan su ayoyi ne na Allah. Ayoyi ne waɗanda Allah ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ayatullahi, ayoyin Allah ne. Abinda ake ce ma aya, alama da hujja mai nuna akwai Allah, wanda kuma ba mai iya yin wannan abin sai Allah. Yanzu iskan ga da mun ka ambata, wa iya buga iska ya kamar yadda Allah ke buga shi, ya buga shi ya yi dama, ya buga shi ya hagu, kuma ya buga shi kowa da kowa ya samu ya shaƙa. Sai Allah shi ɗaya ke iya ba kowane taliki iska ya shaƙa. Duk ayoyi ne na Allah. Don haka Allah ya ce tilka, waɗancan abubuwan da an ka ambata, ayatullahi, dukkan su ayoyin Allah ne, ayoyi ne na Allah. Don haka ku yi imani da waɗanga ayoyin na Allah. Har in ba ku yi ba, fa bi ayyi hadisin, shin wace irin magana ce, wani irin zance na ba'adallahi, bayan zancen Allah na tauhidin Allah, na uluhiyya, na cincinta Allah a bauta ma Allah shi kadai, wa ayatihi, da kuma ayoyin alqur'ani, shine bina ayatihi, ayoyin alqur'ani. Shin da wani irin magana ce bayan zancen Allah shine uluhiyya Allah, wa ayatihi, da kuma ayoyi ne shine magana Qur'ani, yu'minuna, to da mi za su yi imani? Idan mutum bai yi imani da magana Allah ba, ma'ana tauhidin kaɗai ta Allah da bauta mai shi kaɗai, mutum bai yadda Allah aka wa sujada ba shi kaɗai, bai yadda Allah shi ke kawo ceto ba shi kaɗai, bai yadda Allah shi ke mi shi ake bi a bauta mai shi kaɗai ba, bai yadda da magana Qur'ani ba, to da mi mutum zai imani? Mi zai bi? Bata. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, nina na gaba.
ويل لكل أفاك أثيم.
Allah ce wailun, kai boni, ai kalimatul azab, kalima azaba ta tabbata Wutar jahannama ta tabbata likulli affakin, ga dukkan mai ƙirƙira ƙarya, mai zura ƙarya, ya ƙirƙiri ƙarya ya faɗi, Allah bai ce bai ce Allah ya ce, Allah bai haramta bai ce Allah ya haramta, Allah bai halasta bai ce Allah ya halasta. To wannan boni azaba ta tabbata gare shi, afim, mai yawan zunubi, wanda babu ruwa ne da halas, babu ruwa ne da haram, duk abin da ya ga dama ya kai. Wannan mutum wani rahi daga cikin jahannama shi ake ce mawailun, to ya tabbata gare shi. Mi a gaba?
يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها.
Na'am.
فبشره بعذاب أليم.
Yasma'u ayatin lahi, wannan da ke jin ayoyin Allah shine ay alqur'ani, tutula alaihi, ana karanta mai alqur'ani, ana ta karanta mai alqur'ani, thumma yusiru, sa'annan ya nace ga aiki ne na kafirci, ya nace ga kafirci, mustakbiran, yana mai girman kai, ai mutakabbiran, yana mai girman kai, anil inqiyadi laha, game da ba da wuya, ya miƙa wuya ga ayoyin Allah, yaga shi kamatai zai bi Qur'ani, shi kamatai zai bi musulunci. Allah ya ce ka Allah yasma'aha, kaman ma bai ji ayoyin na Qur'ani ana karanta su akan shi ba, kaman ma bai jiya ba, kuma yana ji, amma ya nace bisa ga ƙarya kaman ma bai jiya ba. Allah ya ce to wannan fa bashirun, tunnan duniya ai mai bushara, amma ba ta alkhairi ba, bi azabin alim, cewa yana da azaba mai radadi ranar alkiyama. Allah ya kare mu. Mi gaba?
وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزوا.
Na'am.
أولئك لهم عذاب مهين.
Allah ya ce wa idza alima, idan ya sani, min ayatina, daga cikin ayoyinmu, ai ya san wasu hukunci hukunce daga cikin hukunci hukuncin mu na Qur'ani, shay'an, ya san wani abu an ka gaya mai, yaji wani hukunci na Qur'ani, to madadin ya miƙa wuya ya yarda da wannan hukuncin, ittakazaha huzwa, sai ya riki wannan hukunci yana mai izgili, wai kun ji an ce kaza akai, ai abu kaza ne, yana mai izgili da wannan hukuncin. Allah ce ula'ika, su waɗannan masu ƙirƙirar ƙarya su danganta ga Allah, masu yin izgili da hukunci-hukuncen Allah, lahum azabun, ranar alƙiyama suna da azaba muhin, kuma azaba ta walaƙanci. Bancin azaba, a'a, azaba ta walaƙanci. Mi a gaba?
من ورائهم جهنم. ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء. ولهم عذاب عظيم.
Allah ya ce min wara'ihim, haka ayat take ko, a gaba gare su, saboda nan suna duniya, ina sun ka tasamma lahira, to inda za su, inda sun ka tasamma jahannam, suna da wutar jahannama. Na ɗai kenan. La yuguni anhum ma kasabu, sannan duk abin da sun ka aikata nan duniya gare ya baka shawa, bai wadatar da su ya kare su daga azaban nan ta jahannama, azaba Allah. Nan duniya yana yiwa su yi sadaka, don kaga kahiri ya yi sadaka, to gada ya baka shawa, gada haka shi ai ya kuɓuta, ko ya gina honhuna ana shan ruwa, ko kuma ya kawo abinci shinkafa da Dangote ana yana ta rarrabawa, ya kawo mina na tuwahi yana taba marayu da miskinai, duk abin da ya dai na alkhairi, ya ɗibi kuɗi ya gina ma mutane gidaje, ya gyara musu hanyoyi, suna tahiya cikin ramu, ya yi musu hanyoyi ya gyara, ya gina musu makarantu na zamani da na addini. Duk abin da kahiri ya yi, inda yana bisa ga aƙida ta kahirci, to aikin banza na, bai hana mai shiga wutar jahannama, in ji Allah. Duk abin da haka yayi, saboda an aza abu Ba bisa ga tushi ba. Shine Allah ya ce wala yughni anhum ma kasabu, duk abin da sun ka carfanta sun ka aikata ayyuka na alkhairi bai kare su da komi daga cikin azaba Allah. Na ɗai kenan. Sannan na biyu, wala mattakhazu min dunillahi, haka nan waton waɗannan da sun ka riƙa min dunillahi koma da bayan Allah, ai shine minal ma'budati, na abubuwan da ake bauta, auliya'a, waliyan da sun ka riƙa nan duniya, sun ka ba hanyar Allah, sun ka bi waliyai, sun ka bi wasu waliyai, sun ka ba hanyar Allah, to su ma ba su kare su daga azaba Allah tunda ba su yi imani da Allah ba. Walahum azabun azim, kuma suna da azaba mai girma. Nan duniya za su mutu walakance, lahira Allah zai shigar da su wutar jahannama, Allah ya kare mu. Mi a gaba?
هذا هدى والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم.
Na'am, Allah ce hadha huda, hadha wanga littahi da muka karatu. Nina wani littahi na Qur'ani, sai Allah ce huda shine a shari'a. Don girman Qur'ani da ɗohaka Qur'ani da darajar Qur'ani da kasancewar Qur'ani magana ce ta Allah, saƙo ne na Allah, duk wanda ya bi Qur'ani ya shiryu. Duk wanda ya bi Qur'ani ya shiryu, wanda ya kauce ma Qur'ani ya ɓace. Don haka wanda ya bi Qur'ani zai samu rabo na duniya, ya samu rabo na lahira, arziki na duniya da na lahira yana ga bin Qur'ani. Taɓewa ta duniya da ta lahira tana ga ƙaryata Qur'ani da kauce ma aiki da Qur'ani. Don haka Allah maɗaukakin sarki don girman Qur'ani Allah ce haza huda, wanga littafi Qur'ani huda shari'a ne, shi a shari'a. Bi ma'ana ai huwa hadin, shi Qur'ani shine mai shiryarsuwa zuwa ga hanyar Allah. To saboda shiryarsu wanda yake yi a gane Allah, a gane hanyar Allah, a bauta ma Allah, sai Allah ya ambata da shari'a. Allah ya ƙara shiryar da mu. Allah ya ce wallazina kafaru, waɗannan da na kafirta, bi ayatina, da ayoyinmu shine Qur'ani, bi ayati rabbihim, da ayoyin ubangijinsu shine Qur'ani, lahum azabun, ka sukan suna da rabo, suna da rabo. Wani irin rabo na? Azabun, rabo na azaba. Allah ya kare mu daga wannan rabo. Lahum azabun, suna da rabo na azaba, rabo kashi-kashi na. To suka nasu rabo ranar hisabi shine azaba, kuma azaban nan min rijizin ko mai tsanani, alim, Allah ce ko mai raɗaɗi, azaba mai tsanani mai yaji. Saboda mi? Saboda ƙaryata alƙur'ani da ƙyan aiki da alƙur'ani. Mi Allah ya ce gaba?
الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره.
Na'am.
ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Allah ya ce Allahu, Allahu shine Allah wanda ya saukar da ayoyin ga wanda ake kira ku yi imani ku bauta mi shi kadai, ku tsaya ga inda ya tsaishe ku, shine Allahu Allah. Allazi sakhara lakumul bahara, wannan da ya muku wata ni'ima babba, wanda ya hore muku teku. Ka dibi ruwan teku, bakin ganinka bakin kallonka tekuta. To amma sai ya hore ma ɗan adam yawo a cikin teku dare da rana. Allah ya ce saboda mi? Litajariyal fulka, haka shi ko, domin jirgin ruwa ya yi tahiya, shine asufun, jiragen ruwa su yi tahiya a cikin teku ɗin nan, jiragen ruwa fihi a cikin wannan teku ɗin, bi amrihi, tare da yarda Allah, ai ta'ala, tare da umarnin Allah. Ai fa innahu huwa allazi amara al-bahara bi hamliha, Allah shine ya umarci teku bi hamliha, da ɗaukar jirgin ruwa.
Jirgin ruwa ko dai na nan kusa kana gani, irin na nan kusa gare mu, irin lodin da aka yi mai, in ka zo na maƙetara mashaya ko nan jihar Sokoto, ai muna da wurin ƙetara da yawa da yawa ko mu dai can Shagari muna da kasan dam ko muna da maƙetari. Ka dibi jirgin nan da aka hawa ko shi ɗaya irin wanganan na ƙaddara ɗan abin ga kwale-kwalen ga shi ma, ka dibi yadda irin wannan jirgin yake. Ku hawo ku da yawa alarama, sai ku tsallake ruwan nan. Shi Allah ya umarci ruwan su ɗau jirgin, nauyi na an ka azo buhuwa da dabbobi da mi ya tsallake. To wanga ɗan ƙaramin jirgi, zo bakin teku ka cinkai gari, ka cinkai jirgi kamar gari, wanda jirgin nan zai ɗauko kwantinoni, ya ɗauko motoci, ya ɗauko mi kai. Wanda akwai masana suna ce muna akwai jirgin ruwa da yana da hilin ƙwallo, akwai wanda adda kasuwa. In ya tashi zai wata guda, wata 3 yana tafiya cikin teku, ya biyo ga ƙasa, ya biyo ga ƙasa. Ga kasuwa nan, abinda haka so ka zo ka saye, ka yoce hone cikin kasuwa da mi da mi, duk cikin jirgin ruwa. Kuma in wasa hake so, ga wurin buga bol nan, ka tafi ka buga, duk cikin jirgin ruwa. To kuma Allah ya umarci teku, duk jirgin gada a ɗauki kamar da gari ta ɗo jirgi gatta nuce da shi. Allah ya wannan umarni. Mina na Allah ya muna falala. Yanzu sufurin da ake yi daga ƙasashen waje irin su Amerika da Rasha da ina zuwa can Gabas ta Tsakiya, inda ba don jirgin ruwa ba da ba a samu rahama duniya ba. Saboda sufurin da ake yi, in an kasa 100, to kashi 90 ko 80 duk da jirgin ruwa ne. Motoci da jiragen sama ba su kai ga jirgin ruwa ba. To Allah ne cikin ni'imar Allah da falalar da Allah ya muna, shine wanda ya hore muna waɗannan sufun jiragen ruwa, sannan suna tahiya bi amrihi, da umarnin Allah. Ma'ana Allah da umarnin da Allah ya ba teku na taɗo jirgin nan, kuma da umarnin da Allah ya ba jirgin nan na yayi tahiya. Duk da umarnin Allah ne suke tahiya. In ba don umarnin Allah ba su iya tahiya. Yanzu misali, zo bakin ruwa na garinku, in kuna da takki ko wani kududduhi haka ko wani gulbi, sai ka ɗauko ƙaton duci, sai ka aza bisa ka kaɗa shi. Shin dutsen nan tsaya ya kai ko ƙasa ya kai? Ƙasa ya kai. To amma dibi jirgin ga, ya hi dutsen ga girma, don kamar gari yake, amma ga shi bisa ruwa. Allah ya umarci ruwa su riƙe, kuma ya umarci jirgin ya yi tahiya. Amma ga duci ka aza, ya yi ina? Ya yi sulu cikin ƙasa, kuma dutsen bai yi nauyin wanga jirgin ba. Duk umarni ne na Allah. In ka zo ya wuri, balle ka zo can abin ga bakin Kanji, ka zo irin su Gwajibo, sai ka iske ruwa bakin ganin ka, ga sunan, ga jirage na ana ta wasa da su a cikin ruwa. Duk wannan aya ce ta Allah da ni'imar da Allah ya hore ma ɗan adam. Don Allah na son ɗan adam, ya hore mai ruwa, ya hore mai teku. Ba nan ɗaya ba, Allah ya ce walitabtagu min falalihi. Allah ya muku haka ne domin ku nemi arziki, ku nemi falala Allah, arzikin Allah, ku nemi kuɗi, ku shiga ruwa, ku ɗauka da wata ƙasa, ku samu kuɗi, ku yi kasuwanci. Don haka Allah ya sanya muku wannan wala allakun tashkuruna, kuma domin ku waiwayo daga baya, ku gane wai muku wagga ni'ima, domin ku gode ma Allah, ku bauta mai shi kadai. Amma sai haga mutum ɗan adam yana sufuri, ya kai ne ya kai ne, ya yi kwanaki cikin teku, amma ka iske shi da gunki yana mai sujada, bai gane Allah ba. Bayan ga ni'ima sai ta gaba, Allah ya ce wasakhara lakum.
وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه.
Na'am.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah rama, ka taɓa shiga jirgin ruwa?
To bari mu tafi jibi kan bama da can da gidan maganin mu sawo ka kewayo haka. Allah ya kiyaye. Allah ya ce wasakhara lakum ma fi samawati. Kuma bayan wannan wata ni'ima sai Allah ya hore muku abin da ke cikin sammai. Nan mun ji cikin teku ko Allah ya ni'imta mu cikin teku mu samu arziki ko mu samu kuɗi, to kuma Allah ya hore mu ɗan adam sama, jirgin sama sai ya tsallaka da rokoki cikin sammai, ga su can su shinhidu. Wake riƙe su? Allah bi amri, shi ma Allah ya riƙe su. Nan ba ruwa na ba, ku dibi ga muƙarana, ruwa ga jirgi na ruwa da lodi da kaya yana tahiya. To shi kuma wanga jirgi shi ko na sama da lodi shi ko yana bisa iska yana tahiya. Kai ka san wannan al'amari daga Allah yake. Min riƙe shi da can sama? Allah. Da can haka jin su, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A'a, to wannan kaga Allah ya hore muna sama. To wannan fa mun fassara wasakhara lakum ma fi samawati. To bayan jirgin da a cikin sama kuma akwai wasu abubuwa da Allah ya hore muna, shine ashamsu, rana. Rana gada kuka gani don mu Allah ya halicce ta. Rana gada gani unhwani gare ta, albarka gare ta. Inda babu rana to da duniya babu daɗi gare ta, don abubuwan da ba su kai, ba su kyawu, ba su zamowa daidai, baka san iyakarsu ba. Sai Allah ya ba mu rana. Da ranan nan rayuwarmu ta yi daɗi, dabbobinmu su ji daɗi, tsirinmu ya hito da komi da komi. Allah ya hore muna wannan ranar. Bayan haka kuma da wannan ranar da ka hitowa muka lisahi, muke abin nan, muke lisa kwanaki, muke kwanaki. Wal qamar, sannan kuma Allah ya hore muna wata. Watan gada ku gani cikin sama, shi ma akwai alheri da kuma wani abu tanadi da Allah ya muna game da watan nan. Sannan wan nujum, da tanraru. Tanraru ɗin nan kowane su guda ya kai kamar duniyar mu, in ji malaman kimiyya, baka san iyakar girma ne ba. Tanraro guda ya kai kamar duniyar ɗan adam. To inda za ka ganewa, masana ilimin tauraru suke ba mu wannan bayanin. To inda za ka ganewa nan tauraro da hake lissahi na in ta kawo nan Najeriya, ‘yan kana Gabas ta Tsakiya irin Saudiya da waɗanda ayyamma, duk tauraro na tana jujjuya gare su, suna ganin tauraro wannan. Tauraru ɗin nan da kuka gani, Allah ya hore su su zama ni'ima gare mu, kuma su zan tsaro gare mu, sannan kuma su haskaka duniya domin mu. Sannan kuma bayan wannan hayyo dai abin da ke cikin sammai, walma, kuma Allah ya hore muna ruwan da ka hitowa daga sama, duk da sama suka hitowa daga giragizai, da dai abin da mu kanmu ba mu san irin abin da Allah ya halitta wanda ya yi muna ni'ima, ya yi shi domin ni'ima gare mu ba a cikin sama. Sai Allah ya ce gaba, wa ma fil ard, ko haka ai take, wa ma fil ard. Sannan bayan wannan kuma mun ji sama ko mun ji teku an ka faro, sannan an ka faro sama. Allah ya ce wa ma fil ard, sannan kuma akwai ni'imomin da Allah ya muna, ya hore su, ya hore muna su fil ard, a cikin ƙasa don mu. Na ɗaya cikin ƙasa, kaga nan bisa ƙasa ai akwai dabbobi ko shanu da mi da mi ga sunan da sauran dabbobi waɗanda muke amfani da su. Sannan akwai itatuwa fil ard, duk Allah ya halicce su domin ya ni'imta su, ya ni'imta mu da su. Wan nabat, da tsiri, wa anhar, da ƙoramu, ga sunan gari gari, yanki yanki. Duk waɗannan dai khalaqa zalika limanafi'akum, Allah ya halicci wannan domin ku ƴan adam, ya ni'imtar da ku jami'an. Allah ya ce wa ma fil ardi jami'an, haka aya take ko, da abin da ke cikin ƙasa jami'an, bai mali sahuwa gaba ɗaya. Allah ya halicce su minhu, ka gane ko, saboda ku. Duk inda ya kasance Allah ya yi shi ne domin ni'imta ku da su. Allah ce inna fi zalika, lalle a cikin wannan abubuwan da an ka ambato, waɗancan abubuwa, la'ayati, sai aka tafi da jam'i, ba a ce la'ayati ba, la'ayati, duk ayoyi ne.
Ina mai bida ayoyi? Duk ayoyi ne masu nuna ƙudura Allah da cancanta Allah da kammala Allah da gagara Allah. La'ayati liqaumin yatafakkarun, ga mutane masu tunane, masu imani. Ai yatafakkaruna, masu tunane game da su, ai fiha fa yu'minuna, su yi imani. Don haka Allah ya halarci wannan ayoyi da yawa. Allah maɗaukakin sarki ya ambaci wannan a cikin suratul Isra. Allah yana cewa rabbukumul ladhi yujzi lakum
ربكم الذي يجزي لكم في البحر لتبتغوا من فضله.
Na'am.
إنه كان بكم رحيما.
Allah ya ce rabbukum, ubangijinku, alladhi shine wannan da yuzji lakumul fulka, wanda ke tahiyan muku da jirgin ruwa, shine fulku anan, fil bahri, a cikin teku, litabtagu min falalihi, domin ku nemi arzikin Allah, ku nemi falala da kuɗi da arziki da dukiya. Domin mi Allah ya muku wannan? Innahu kana bikum rahima. Kai lalle innahu, lalle shi Allah, kana bikum, ya kasance a kanku, rahima, mai tausayi, mai rahama. Allah mai jin kai gare ku. Allah ka ji kanmu. A wata aya hayyo da Rum, Allah ya ce wa min ayatihi an yursila riyaha.
آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته.
Na'am.
ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Allah ya ce wa min ayati, hayyo daga cikin ayoyin Allah, yursila riyaha, Allah yana aika riyaha, iska. Kaga nan ma ya zo da mi jam'i, baka ca iskoki. Allah ramana baka ta kama Hausa kama ca iskoki, ya je muku iskoki. A'a, Hausa ba mu da jam'i, sai dai a ce iska. Allah shine wanda ya sako muku iska mubashirati, wanda zai ba ku bushara. Akwai iskan da zai ba da bushara lokacin da ake cikin hori, babu abin nan ruwa, ko kuma lokacin da Allah ya haɗa hadari kamin ruwa su zo. To ba haka ɗaya za ta, sai Allah ya aiko iska mai sanyi. Hujjiya wani iska na nan da ya taso wannan bil bil bil, sai a ce jama'a ga ruwa nan. To duk shi ma ni'ima Allah ce wanda ya muku ruwan ni'ima, amma iskan nan ni'ima, don da an ji shi kowa mai kaya haɗawa ya kai, mai mi mai mi, kowa ne ya samu bayani, ba a yi ma kwatsam ba. To duk ni'ima ce ta Allah wannan iska ɗin. Domin mi Allah ya aiko muku shi? Wali ziqakun min rahmati, domin Allah ya ɗanɗana muku rahama ta su ne ruwan sama, sai ya ba ku bishara. Allah ya ce walita jariyal fulka, ko haka ayat take, kuma domin jirgin ruwa ya yi tahiya bi amrihi, kuma jirgin ruwa yana tahiya bi amrihi, da umarnin Allah, ma'ana da kiyayewa Allah. Da walitabtagu min falalihi, Allah ya ce kuma domin ku nemi dukiya da kuɗi, falala Allah kenan. La'allakum tashkurun wa la'allakum tashkurun, kuma domin ku gode ma Allah. Kaga dai da an ka ambaci jiragen ganin ruwa, sai Allah ya ce arziki, falala tana can. Don haka za a ga masu sarrafa jiragen nan da masu aikin jiragen nan da masu tahiya da su, sai haga dukiya bila adadin, falala Allah. Mi a gaba alaramma? Allah ce wa huwa alladhi madda al-arda.
هو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم
Ra'ad ke. Allah ya ce wa huwa alladhi madda al-arda, Allah shine wanda ya miƙe ƙasa, ya shimfiɗa ƙasa lebur, ko ina ƙasa ga ta nan, dan nan kai ta ya har iyaka tahiyarka bisa ga mi, bisa ga ƙasa. Maddal arda, kai ta tahiya, shi ya shimfiɗa ta ko ina. Aikin Allah ne, aya ce ta Allah. Me yasa, don me Allah ya shimfiɗa wannan ƙasa? Domin ni'ima gare ku. In nan Sokoto ba ta yi ma ka taka mota ka yi Kaduna ko ka yi Kano ko ka yi Abuja ko Lagos ko ka yi Ghana ko ka yi ina ka yi ina, ga ta nan duniya Allah shi da ƙasa. Duk ni'ima ce ta Allah.
Maddal arda ko wa huwa alladhi maddal arda wa ja'ala fiha rawasiya. To kuma da Allah ya halicci ƙasan nan, waja'ala, sai Allah ya sanya fiha a can cikin ƙasa rawasiya, Allah ya mata turaku da manya-manyan tsaunukan duwatsu. Ita ƙasar ga da ko ha gani muke akai, to akwai duwatsu manya-manya Allah ya sa ciki ko ina ya kahe ta. Inda haka ɗaya bar ƙasa, to wanda ka san kwai, ɗanyen kwai in ka taka mi zai yi? Lilo zai yi da kai, wanda ka san laka fadama. To amma sai Allah ya sa rawasiya can cikin ta ko ina Allah ya ɗaure ta. Kamar kahinta ya zo ya haɗa wanga katako da wanga ya sa ƙusoshi ya buge, ba sai ya kame ba. To haka Allah ya sa waɗannan tsaunukan duwatsu suna nan cikin ƙasa domin mi? Don ta tsaya da mu. Sannan bayan haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa anhara, kuma Allah ya sanya ƙoramu wurin noman rani, ƙoramu ga sunan cikin ƙasa. Bayan teku sai Allah ya gulabe ƙoramu ko ina a yi noman rani, dabbobi su sha, mashekari da ina da ina, duk ni'ima ce ta Allah, su ne anhara. Wa min kulli samarati, kuma dukkan abin da ka sani na 'ya'yan itace, ja'ala fiha, Allah ya sanya zauje ne nau'i biyu. Allah ya sanya namiji, ya sanya mace. In ma yana da ɗaci to kuma yana da abin ga garɗi. Allah ya sanya shi nau'i guda biyu, namiji da mace. Allah ya wannan, shi Allah shi ya san namijinsu. Don haka sanin namijin mangoro da macen mangoro sai Allah. Nau'i biyu, zaujai ne, kowane irin 'ya'yan itace. Allah ya ce yugushin laila nahara, sai Allah ya zo da dare sai ya lulluɓe ni. Duk ni'ima ce ta Allah. Allah ce inna fi zalika la aya liqaumin yatafakkaruna, duk ayoyi ne Allah ga mutane masu tunani. Wa sakhara lakumul laila wan nahara wash shamsa wal qamara.
وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره.
Haka shike.
إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Wa sakhara lakumul laila, ya hore muku dare, wan nahara da yini, wa shamsa da rana, wan nujumu da tamraru, musakharatu, dukkansu suna tahiya, an hore su ne bi amrihi, da umarnin Allah. Kowane su bisa ga layi ne yake, an hore shi ne domin ku da umarnin Allah. Inna fi zalika la'aya, a cikin wannan akwai aya liqaumi ya'qiluna, ga mutane masu hankali, masu hankalta. Allah sanya mu a cikin su. Allazi ja'ala lakumul arda mahada.
الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى.
Na'am. Kulu.
كلوا وارعوا أنعامكم. إن في ذلك لآيات لأولي النهى. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم
Na'am. Taratan ukhra. Allahu akbar. Allah ya ce allazi ja'ala lakumul arda, kuma hayyo dai Allah shine wanda ya shimfiɗa muku ƙasa mahadan, shimfiɗaɗɗa bayan ƙasa, wasalaka lakum fiha subula. Kai, ji wata ni'ima, Allah ya caccaga muku hanyoyi a cikin ƙasa. To jama'a ku saurara, hanya ai sai ka azaba ko mici ba ko hanya, hanyar gada haka bi, ka bi titin ga ka kama, sai ka bi nan, sai ka hita ina tsohuwar kasuwa. Nan in ka bi hanyar Illela ka hita can, ka yan rijiya. Nan in ka bi nan ka hita nan, haka hita hanyar Tureta ko da nan haka hita hanyoyi. To hanyoyin gada hau gani ni'ima ne, titi manya ni'ima ne na Allah. Ba ha gane hanya ni'ima ce ta Allah sai ka shiga daji, ka hau hanyar daji, ka hau hanya, kana tahiya, kana tahiya, ka shiga dokar daji sai ta ɓace ma. Ba haushi ka ce in ka ga hanya Gida ta yi ko? To hanyar nan da kuka gani can da babu tituna irin wannan, hanyoyi ne na dabbobi. In za ka Kano ba titi na ba, waɗannan irin hanyoyin da ka gani kamar irin na tururuwa, irin hanyoyin mutane, su ne ake bi a binan a binan, a shiga cikin wanga ƙorahi, a shiga cikin ƙarƙashin wanga duci, a binan a binan. In ma kun ɓata, to akwai masana hanyoyi, sai su dibi tauraru, su dibi wata, su yi kimanta, su ce to tunda tauraruwa kaza inda daddare na ta hito wuri kaza, to hanyar muna gehe wuri kaza. Sai ku koma ku yi ta dauraro, ku yi ta dauraro, ku gano hanyar nan. Kai, hanya ni'ima ce. Yanzu Allah ya kamu lokacin titi. To ko yanzu za ka gane hanya ni'ima ce, amma mahi yawa wanda a Sakkwato da Zamfara ta yanzu bai gane hanya ni'ima ce sai ya shiga Neja. Astaghfirullah. Sai ya hau wannan hanyar da ka kai Kwantagora, ka hau layin nan na Makera, kamin ka shiga nan layin nan na Makera, ka hau wannan hanya kamin ka kai Makwa, to sai ka gane ashe hanya ni'ima ce. Yanzu wasu daji suka ratsowa, an ban ma can daji, ka ga babbar tirela ta yi cikin wagga sabara, ta yi cikin wannan, ta yi cikin wannan. Hanya ni'ima ce. To Allah shi ne ya hito muku da hanyoyi, in kuna tahiya ila maqasidikum, ku gane inda kun kai. Hanya za ka bi ka gane garin ku nan ka yi. Yanzu da za ka hau hanya, ila kai mutumin Zuruna, sai ka hau hanya, ko da ka kai Kajiji, ƙila ɗaimuwa ta kama ka ko baka sani ba, sai ka bi hanyar Jega, kana ta yi, kana ta ba da wuta, sai da ka wuce Jega, ka kai Daɗin Kowa, kana garin ga su wanga Jamilu Kuci, kana Kuci, sai ka tsaya ka sai fiya wota, ka ce Zuru ni da Sokoto nake, a ce Zuru, ai ka bar hanyar ka tun Kajiji. Kaga aiki ya samu. Don haka hanya, shi Allah shi ya hore muna hanya daga cikin ni'imomi ne. Allah ya ce wa subula ko da hanyoyi, wa anzala minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga sama cikin ni'imarsa, fa akhraja bihi azwajan minan nabati. Allah ya sanya nau'uka na azwaj, ba ana ne mace da namiji ba, a'a, azwajan nau'uka minan nabati shatta, na 'ya'yan itace daban-daban, nau'i nau'i, waɗanda ba su lissawa, Allah ɗaya san su. Sai Allah ya ce kulu, to ku ci abin nan da Allah ya hidda muku cikin ƙasa, ku ci abinci. Bayan kun ci, war'au an'amakum, ku shayar da ku yi kiwon dabbobinku. Dama Laraba da mi sun kafi kuri kiyo. Saboda haka za ka ga wanga ɓangare na hunturu suna wanga ɓangare, lokacin bazara suna wancan ɓangare, lokacin damana suna wancan ɓangare. Abinda dai ake bi dausayi, dausayi domin kiwo. Kamar yanzu Fulanin daji makiyaya, ai kaga wannan suke bi, ruwa suke bi da dausayi da makiyaya, shi a abin daraja gare su. Sai Allah ya ce to ku ci, sannan ku yi kiwon dabbobinku. Inna fi zalika la'aya, lalle wannan ayoyi ne li'ulil nuha, ga ma'abuta hankula. Nan nuha hankali, ga ma'abuta hankula, ko a ce nuha ga masu ilimi, duk dai hankali na, in ji Allah. Ya Allah, ka ba mu hankalin gane waɗannan ayoyin naka, kuma ka ba mu ikon watan imani da su da aiki da su. Insha Allah za mu takaita a nan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, inda mun ka faɗi daidai bisa ga sawaba, Allah ya ba mu ladarsa. Inda mun kai kuskure, Allah ka yahe muna. Allah ya sanar da mu ilimin da ba mu sani ba, wanda mun ka sani Allah ya sa mu yi aiki da shi. Allah ya biya mu dukkan bukatocinmu na alkhairi. Duk wanda annan yana da buƙata tsakanin shi da ubangijin shi, ba sai mun yi dalla dalla ba, Allah ya san buƙatar kowa, Allah ya biya muna, kuma Allah ya ba mu lada, ya sa wannan karatu da muka karanta kun muka saurara ya zan sanadiyar shigan mu aljanna. Allah ka sa muna cikin bayi ne waɗanda za su shiga aljanna. Allah, da mu da iyayenmu da 'ya'yanmu da matattakinmu da zuriyarmu da al'ummar musulmi gaba ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.